Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 20. Momi, ki yi haƙuri. Tashi ki je kicin ki fara haɗa mana kayan girki, gani nan zuwa. To Momi, amma kin huce? Ba zan taɓa fushi da ke ba, Ruma Sa'u. Maza ki yi abin da na umarce ki. Idan Daddy ya fito za mu kawo ƙarshen magana. To Momi na, wallahi ina son ki. Ni ma ina son ki, my daughter Ruma. Sai ta ƙyalƙyale da dariya cike da farin ciki ta wuce zuwa kicin. Momi ta raka ta da idanu. Ta yi girma fiye da shekarunta, wanda bai sani ba zai ce ta wuce shekaru 14. Ruma Sa'u, za a yi babban mace. Dubi yadda komai nata yake cikowa. Cikin zancen zucin ta miƙe tsaye, ta canza kaya zuwa doguwar riga mara nauyi, sannan ta bi bayan Ruma Sa'u. Cikinta ya fito sosai, kamar ta shiga watan haihuwa, nan kuwa saura kusan watanni 3 nan gaba kafin ta haihu. Ruma Sa'u na shirya dining, Hamid ya iso ya tsaya a bayanta yana kallon ƙugunta, kamar wata babban mace, sai ya samu kansa da yin murmushi wanda ya fitar da sautinsa. Hakan ya sa ta jiyo da sauri, ganin sai ya sa ta yi murmushi, ta rusuna kaɗan. Good morning, Uncle Hamid. Morning, my Ruma, da fatan kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Good. In zuba maka kunun gyaɗa ko tea zan haɗa maka? Kuma na yi maka abin da ka fi so, alala. Gashi ya ji hanta sosai, har Momi ma ta ci tana ta santi. To sannu parrot. Me ya shi? Aku nake nufi mana, sarkin magana. Kai my uncle, to zan koma irin Uncle Mahmud in daina yin dariya, amma zan riƙa jin magana. Shi ma ai ya zama mai jin maganar. A'a, ba gaskiya ba ne, Momi ta ce ai tuban nashi na ƙarya ne. Zancen ya isa haka, ba ni tea ɗin da alalan. Kunun gyaɗan kuma kin san masoyin brother ne. Ai ko ba zai sha shi ba, sai dai in ba mai gadi. Kina son zama marwaciya ko? A'a. To daga yanzu komai kika dafa ya zamo na kowa da kowa. Kada ki ware wani ki ce ba za ki bashi ba. To, ta amsa cikin turo baki. Idan muka je UK zan kai ki gurin Little Ruma, don komai kike yi irin nata ne sak, sai kike ɗebe min kewata. Ita ma haka ta iya turo baki, don ba ta son aiki ko kaɗan. Ga mami da iya sa aiki, in ji Labiba. Wace mami? Mahaifiyar Little Ruma ce. Sai ta yi shiru, sannan ta mai da hankalinta gurin haɗa masa breakfast ɗin da take, ta turo gabansa. Thank you. Ta motsa kai, sannan ta zauna ta zubo koko, wanda ta dama da kauri kamar custard. Ta zuba Milo mai yawa, ta sa madara da siga, sai ta shiga motsawa, sai ya kuma yin kauri. Nan ta soma sha cikin limshe idanu, yayin da Hamid ke cin abinci yana kallonta ta gefen ido. Shi dai baya gajiya da kallon fararen idanunta masu mugun kyau. My uncle, ina jin wani tunani yana zuwar min, amma sai na kasa gane meye shi. Kamar ya kike ji? Ban sani ba ni ma. Sai ya murmushi. Bebin Daddy, kina da shiririta. Ta ya kin san tunani na zuwar miki, amma ki kasa riƙe ko ɗaya a ciki? Ni dai uncle bana iya tunawa. To an jima idan kin tuna ki sanar min. Ba zan ma tuna ba, don na sha ina jin hakan amma kuma bana iya tunawa. Sai ya yi shiru, ya mai da hankalinsa ga cin abincinsa. A lokacin ne kuma Mahmud ya iso cikin jallabiya har da hula, irin mai tsaya a tsakiyar kai ɗin nan. Ruma Sa'u ta buɗe baki tana kallonsa. Gani ta ya koma mata kamar irin Larabawa nan da take gani a cikin TV. Rufe bakin naki yar gidan Momi, kar ƙuda ya faɗa miki. Ya faɗa yana murmushi. Gaskiya Uncle Mahmud kayi kyau da kayan nan, da ma kai ta sa irin su. Kina nufin kina so ki riƙa gani na cikin shigar jallabiya? Eh, dan ka koma kamar Balarabe. Shikenan. Zan siyo masu yawa in ta sawa saboda ke. Ya faɗa yana wani limshe idanu. Yauwa Uncle Mahmud, kuma ka ci gaba da fara'a, ka daina faɗa da ɗaura fuska ɗin nan. Duk zan bari, Ruma Sa'u. Sai ta ware idanu ta soma dariya, sai kuma ta miƙe za ta falla da gudu. Hamid ya riƙo hannunta. Ki tafi a nutse gurin kai rahoton, tunda ke ba za ki daina surutun banza ba. Kai my uncle, zan fa sanarwa da Momi na yau Uncle Mahmud bai kira ni mental ba. To maza, amma ban da gudu, don yanzu kin girma. Sai ta gyaɗa kai, shi kuma ya sake ta. Sai ta fara tafiya cikin nutsuwa ta shige ɗakin Momi. Sai da ta wuce sannan suka sauke ajiyar zuciya a tare, suka haɗa ido. Sai kuma suka kwashe da dariya kamar wasu zararru. Brother, ni ma fa na yaba da kyawun nan da Baby Ruma ta hango. Gaskiya ka yi kyau. Thank you, our doctor. Yau Momi za ta yi murna ganin ka a nutse. Likita, kar kuma fa abin ya koma zolaya. Allah ba batun zolaya, brother. Ni dai dan Allah miƙo min alalan nan na taya ka ci. Na cinye ai. Likita, kana da mugunta wani zubin. Sorry, ai na san ba abincinka ba ne shi yasa. Kuma ni kaɗai ta yi wa. Amma ai ga kunun gyaɗa nan da kuma farar shinkafa, ba su ne masoyan naka ba?
Kai, Allah dai ya wa Ruma Sa'u albarka. Amin, Hamidu ya amsa ba yabo ba fallasa, domin shi kan salon da Mahmud ya zo da shi bai burge shi ba. Duk da kuwa ya fi kowa adawa da tijarar da Mahmud ɗin ke wa Ruma Sa'u a baya. Allah likita, yarinyar nan ta san ta kan yin abinci masu daɗi. Ga ta ƴar ƙarama sai kaifin basira. Ya faɗa bayan ya kurɓi kunun. Ka manta ita ɗin tarbiyyar momi ce? Da kuma hakan, don ko mu ma ba baya ba gurin iya sarrafa abinci. Suka ƙirƙire da dariya tare da tafawa, tuno sanda suke shiga kicin idan sun dawo daga makaranta suka samu momi bata dawo daga ofis ba. Sai su kwaɓa girki. A ƙarshe a zubar a bola don ba zai ciyu ba. Da haka har suka iya mai ciyuwar ta ƙarfin tsiya. Suna haka Daddy ya iso gurin, sai duk suka nutsu suka gaishe shi. Ya amsa cikin kallon Mahmud, murmushi ɗauke a fuskarsa, amma dai bai yi magana ba. Ya jingina yana kallon ƙofar ɗakin momi, ba jima sai ga ta ta fito cikin kwalliya, Ruma Sa'u biye da ita tana ta zuba mata labari. Dota, tafi ki yi karatu tun da kin gama karyawa. Momi, ban gama ba fa, ki tambayi Uncle Hamid, ban ci komai ba, sai koko kawai, shi ma ban gama sha ba na tashi. To na ji, zauna ki mana shiru, ko tari mai ƙarfi bana so in ji kin yi, balle hira mai tsayi. To, ta amsa kanta a ƙasa, sai kuma ta ba momi tausayi, ta je kanta ta ɗago ta. Sorry daughter, ba na son yawan surutun nan da kike yi ne. Ai na bari momi. To haka nake son gani. Oya, zuba abinci ki ci. Tea zan sha kawai. Sannu ‘yar buzaye. Komi tea. Ke dai san ba kya gajiya da shan abu mai ruwa. Ai sun fi sauƙin haɗiyewa ne momi. Mahmud ya faɗa cike da fara'a. Sai ta kalle shi tana jan addu'ar ɗorewar nutsuwarsa a cikin ranta. Momi, mun tashi lafiya? Hamid ya katse mata tunani. Lafiya lau amini na. Ya fushin, da fatan ka huce. Siririyar dariya saki ba tare da ya amsa ba. Momi, ina kwana? Mahmud shi ma ya gaishe ta. Ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Masha Allah. Momi, to in gaishe da Daddy? Ruma Sa'u ta tambaya tana dafe bakinta. Eh, Daddy ina kwana? Lafiya lau baby na, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah Daddy. To Allah ya ƙara lafiya. Amin. Bayan sun kammala suka dawo falo, Ruma Sa'u kuwa ɗakinta ta shige wai za ta yi bacci. Mahmud ya matsa ya riƙe hannun momi. Momi, ki yafe min laifukan da na aikata miki. Insha Allahu daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwata a cikin bin umarninki zan kasance. Sannan ina neman sassaucinki idan kika bincika kika same ni da laifi. Ba dan ni ba kada ki hukunta ni hukuncin da zai kawo ajalina. Domin da ki mai da ni gurin Inspector Hashim, gara ki kora na ƙauye na yi shekara a can. Mahmud, sanar min abin da ka aikata da kake tsoron amsar hukunci na. Mummy, ba zan iya ba, amma dai ina neman afuwarki ba dan na isa ba. Tashi ka zauna, Allah ya yafe mana. Amin, na gode. Ya koma gurin Daddy. Na san dama kai mai yawan haƙuri ne Daddy. To ka yafe min, na gyaru. Insha Allahu zan dawo ainihin Mahmud ɗin nan mai jin magana da bin umarninku. Ba kai min komai ba Mahmud, dama Aminatu kake ɓatawa rai, kuma tunda ta yafe maka sai in ce Allah ya ƙara nesanta mu da mugun ji da mugun gani. Amin, Hamid ya amsa. Daddy ya gyaran murya, idanunsa na kan Hamid, sannan ya ce, wani suna ka ba yaron, don gobe zan yi masa yanka. Sunanka ne Daddy. Masha Allah, to Allah ya raya Ahmad. Amin, amma za a riƙa kiransa da Khalifa, domin Allah ya amsa ya gaji halin mai sunan. To Allah ya sa hakan, Mummy ta faɗa cike da fara'a. Amin, suka amsa har da Daddy. Yanzu tun da ke kin yi nauyi, ni da su za mu je inda yaron yake mu gano shi. Inda matsala za mu taho da shi, in ya so ko gidan Umma sai mu kai shi, dan ba zan bari ki yi reno ba, saboda ke ma kina ji da kanki ne. Shi kenan. Ai na zubda makaman yaƙin sai yanda kuka yi da ni. Dariya Hamid yayi. Ka yi dariya mana tunda ka haɗa ni da Umma. Afuwan momi, wallahi ba zan cutar miki da ya ba. Kin san da hakan. Burina kawai ta yi ilimi ingantacce. Wato a nan ƙasar mu ba za ta yi mai ingancin ba kenan, sai ka kai ta ƙasar masu jajayen kunnuwa. Za ta yi mana, fiye ma da can. Amma na tsara yadda karatun nata zai tafi ne. Momi, ki amince min, da yadda Allah sai kin yi alfahari da hakan. Shikenan, Allah ya ba da nasara. Amin. Yauwa momin mu, Allah ya bar mana ki har ki aurar da 'ya'yanmu. Amin, ta amsa tana miƙo masa da kuwa. Sai ya soke kai yana kallon Mahmud ta gefe, wanda ya zuba momi idanu. Da gani magana ne a bakinsa amma ya kasa furtawa. Yanzu tun da matsaya ya samu, sai mu shirya dukkaninmu mu je umara mu yi addu'a. Na farko mu roƙa Ruma Sa'u ingantacciyar lafiya. Na biyu Allah ya sauƙi Aminatu lafiya. Na uku Allah ya tabbatar da shiryar Mahmud. A ƙarshe mu yi wa Abba, Baba, Mama da mahaifiyar Ruma Sa'u addu'a samun rahamar Ubangiji. Wannan shawara ta yi hubbi, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Amin. Yanzu likita, tafiya za ka yi da Ruma Sa'u wata duniyar? Mahmud ya tambaya cikin sanyin murya bayan sun koma ɗakin su. Broda, karatu za ta je yi, Don Allah ka yi addu'a kawai. To shi kenan, Allah ya bada nasara. Amin. Amma yau zan sanar maka abin da yake cikin raina, wanda tun jima na ƙi aminta da shi, sai bayan da ta haihu abin ya sake taso min yadda na kasa dannewa. Me ya shi? Hamid ya tambaya cike da fargaba. Likita, zuciyata ta kamu da ƙaunar Ruma Sa'u, kuma a shirye nake da in aure ta in ta kammala karatun nata. Wannan shine abin da na ce maka jiya zan sanar maka in lokaci yayi, kuma ka yi alƙawarin shige min gaba. Take zufa ta fara tsatsafowa Hamid a goshi, ya share yana juya Mahmud baya ba tare da ya furta komai ba. Hamid, ka sanar min idan kana son ta ne, wallahi zan iya haƙura in bar maka. Ba na yi wa Ruma soyayya irin ta aure, don haka ina taya ka da Allah ya sa ta amshe ka. Amin, na gode da addu'a. Ba komai buroda, Allah ya tashe mu lafiya. Bai jira amsar Mahmud ba ya shige ɗakinsa, ransa a jagule kuma ya rasa meye dalili. Ya zauna a gefen gado ya tallabe kumatunsa, ya tsira babban enlargement ɗin Ruma Sa'u wanda ya ɗauka a wayarsa idanu. Tana kwance ne a kushin, ta ɗora kai a hannun kushin ɗin, ta ware manyan idanuwanta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sabida kyan da hoton yayi ne ya kai aka wanke masa. Broda manya. Shi ko kunya bai ji ba, ya iya furta yana son auren Ruma Sa'u kai tsaye. Haka Hamid ya kasance cikin zantuttuka a fili da zuci, har bacci ya ɗauke shi, wanda yake cike da mafarkan Ruma Sa'u. A ɓangaren Mahmud shi ma bai gamsu da bayanan Hamid ba, dan lamarin ya jefa shi a cikin tunani. Ya kwanta a nan falo har bacci ya ɗauke shi. Kwanakin da suka biyo baya babu wanda ya kuma tada ɗan uwansa zancen, sai harkokinsu suke yi cike da armashi. Haka kuma duk cikinsu babu wanda ya labarta wa Momi. Cikin sati 2 shirin tafiya umararsu kawai suke, wanda har da Umma da kuma 'yar ƙanwata Basira za a tafi. A ɓangaren Momi ko tana da burin yin bincike akan abin da Mahmud ya aikata a Lubabatu, duk da Hamid ya roƙe ta akan ta share lamarin, dan ya gama bincike, kuma sun ba wa iyayen nata haƙuri, su ma kuma sun huce. Amma saboda yadda ya ƙi mata gamsasshen bayani na abin da ya aikata, sai ta bawa ranta cewa idan sun dawo umara, za ta je gidan nasu da kanta, dan har ta nemo unguwar da kuma gidan nasu, wanda ba shi da nisa da unguwar su Umma. Ranar Litinin jirgin su ya ɗaga zuwa Saudiya, tafiyar awa 4 suka sauka lafiya. Duk wani abin da ya danganci aikin umara, Umma ce take ɗora Ruma Sa'u a kai, domin ita ce sabuwar zuwa, kuma gashi bata gama sanin lamuran addini ba. Hakika Ruma Sa'u ta samu nutsuwar ruhi a wannan ziyara da ta zo ɗakin Allah. Sun kammala addu'o'insu cikin nasara. Satinsu 3 suka yi harama dawowa gida Najeriya, yayin da Hamid zai wuce UK kai tsaye, saboda idan ya dawo Najeriya zai iya ɓata lokaci. Ana gobe za su dawo Hamid da Ruma Sa'u suka bi jirgin UK. Ko rakiya Momi bata sami yi musu ba, saboda ba ta son ganin kukan 'yar tata, wadda ta lura abu kaɗan take jira ta fashe da shi. Tunda ta ga sun shiga jirgi ta daina ganin su Daɗi sai ta soma kuka mara sauti. Shi dai bai ce da ita komai ba, illa ya sauke hannunsa akan cinyarta yana ɗan bubbugawa. A hankali ta soma rage kuka nata har bacci ya ɗauke ta. Momi bata san ta shaƙu da Ruma Sa'u ba sai da suka dawo gida. Sai ta ga gidan ya mata faɗi. Ba Ruma Sa'u, ba Hamid. Da ma Mahmud ya maye mata gurbin Hamid, ya dawo mai kula da ita. Dan tun a Saudiya ya ɗauki ɗamarar kore mata kewar Hamid, hakan kuma ya faranta ran Daɗi. Duk inda ta kaɗaice, ba komai ke kai kawo a ranta ba, sai na sakacin da ta yi na barwa Hamid Ruma Sa'u, wadda bata san kare martabarta ba da rashin sa. Ko yau ma tunanin abin da ya hana Hamid kiranta take yi, domin yau kwanan su 3 da dawowa, yayin da su Hamid suka samu kwanaki 4 a UK. Ya salam. Momi, wai ba kya ganin halin da kike ciki ne? Dan Allah ki cire damuwa a ranki. Hamid dai renanki ne, ba zai cutar miki da ya ba. Dan na san tunanin Ruma Sa'u kike yi. Mahmud kenan. Idan ka ce haka shin kai renon waye? Naki ne mana. Amma ai baka iya tsare mutuncin renon da na yi maka ba, tunda har ka iya yi wa 'yan mata biyu ciki babu tsoron Allah. Kaga kenan na yi babban sakaci da na amince tafiyar su, alhalin ba maharaman juna suke ba. Momi, ki yarda da Allah ki bar masa ragamar komai. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Kuma ko ni da na aikata zunubin, sharrin shaye-shaye ne da son zuciya da kuma tarayya da abokan banza. Amma shi Hamid fa, kin san ko sigari bai taɓa riƙewa ba. Haka baya shiri da 'yan maye, balle aboki mara tarbiyya. Na yarda da shi 100%, kuma na san zai dawo miki da 'yarki cikin ƙoshin lafiya fiye da hasashenki. Shi kenan Mahmud, na bawa Allah lamarin. Gwani mai kiyaye dukkanin bayi. Kuma ina roƙon Allah ya kawo haske a zamansu tare, ya kawo da duk wani kaidin shaiɗan. Amin ya rabi, wannan ita ce addu'a dama. Ka kai wa Mama Haula saƙon nata? Eh, ta yi miki godiya, ta kuma yi addu'a sosai, sannan ta ce in sanar miki tana nan zuwa godiya da kanta. Allah ya bada iko. Amin. Hubi ya ce gobe ka soma zuwa ofis, wai hutun warwarewa gajiyar ya isa haka. Wayyo Daɗi, ya harbo ni kenan.
Eh mana, ai gara haka, tunda an samu nutsuwa ai dole a kula da haƙƙin al'umma. Momi, Allah ke ma na fahimci ba kya son na huta. Eh, ba na so, saboda jarumin namiji da son aiki aka san shi, ba da son zaman gida kamar mace ba. Dariya yayi, ita kuma ta ɗan murmusa tana kallon gemun da ya tara, dan ya maida shi mai cikar kamala. Ya gyara zama sannan ya ɗan yi ƙasa da murya. Momi, dan Allah wa ya sanar miki da labarin aika-aika da na yi? Bincike ne, kuma ranar da muka dawo na samu cikakken bayanin komai, har ma da nawa da ka kai ta gurin abortion ɗin da kanka, aka fitar da halittar Allah da rashin imani. Gashi na yanzu ta rasu bayan 'yar ƙaramar jinya da ta yi sakamakon ciwon hanta. Libabatu kuma na samu labarin ta haihu, 'yar tana nan juwuriya har ta soma iya zama. Insha Allah kuma gobe za mu je da kai mu ganta, kuma dole ne ka ɗauki nauyin kula da ita kafin mu amso ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na zamo annoba, na ɓata zuri'ata suna. Wayyo Allah, kai cona, da ma Allah bai halicce ni ba. Kalaman da ya tanana ta kenan, Momi tana bin sa da idanu, duk da lamarin ya taɓa mata zuciya. Amma yadda Allah ya zartar masa da hukunci ya faranta mata rai, domin ishara ne a gare sa, na yadda ya ta hantarar Ruma Sa'u, ashe shi ma yana nan da ‘yar gaba da Fatiha. Ka yi min shiru malam, dama Hausawa sun ce ai fata na gari lamiri. Nan gaba idan ka ga wani a cikin iftila'i sai ka nema masa sauƙi, ba wai ka riƙa tozarta shi ba, domin kai ma baka wuce Allah ya jarabce ka ba, kamar yadda ya nuna a kanka. Ka gani ashe ba dota ce kaɗai ta haifi shege ba, har da Mahmud. Astaghfirullah. Allah ka yafe min zunubaina ba dan halina ba, ya faɗa hawa yana bin kuncinsa. Amin ya rabi, Momi ta amsa a hankali domin ganin hawayen nasa ya karya mata zuciya. Momi, me zan ce Umma idan labarin nan ya kai kunnanta? Ai ta riga kama ji, dan ita take min bayanin yarinya. Kuma abin ƙarin tabbacin kai ne ubanta, kamannin ku ɗaya sak kamar an tsaga kara. Wayyo Momi, dan Allah ki daina faɗin haka kada zuciyata ta buga. Ai ko da mama ta yi rashin uba. Momi, dan Allah ki bari mana. To na bari baban mama. Wallahi sai na ci uban Libabatu, tunda ta rasa sunan da za ta saka wa ‘yar sai sunan mama, wadda bata san me ake toya ba a duniya. Ni kuma kaga ta burge ni. Sannan za ku ci uban juna ne idan ka ganta a matsayin matarka ta aure. Aure kuma, ya furta tare da miƙewa tsaye. Sai Momi ta juya kai, sannan ta zame ta kwanta a cikin kushin ɗin, shi kuma ya nufi hanyar barin falon. Wallahi idan ka je gidan mutane kai rashin hankali sai ranka ya fi dare duhu saboda ɓaci. A dole ya da ya zauna a gabanta, sai kuma ya fashe da kuka. Ita ko sai ta gyara kwanciya, ta yi kamar yana mata busa sarewa ne, amma a ƙasar ranta kukan nasa na taɓa ta. UK. A UK ko Ruma Sa'u ta kasa sakin jikinta, dan da suka iso ta gagarin ya mata faɗi, take tsoro ya kama ta, dama gashi ta sha kuka, sai zazzaɓi ya saukar mata. Take Hamid ya fara bata kulawa ta musamman, har ya ɗaura mata drip, amma duk da haka jikin nata ya ƙi mata daɗi. Safiyar kwanansu na huɗu a garin UK, yana zaune a saman kafet, ita kuma tana kwance akan dogo kujera, yana riƙe da littafin Turanci yana karanta mata. Ita kuma ta yi lamo kamar mai fahimtar yaren. Uncle, yaushe zaka kai ni makarantar? Sai kin saki jiki tukunna, kin daina kukan kiran momi, kin ci abinci. To ai yau ban yi kukan ba, amma biki ci abinci ba. To ka bani tea zan sha, sai ka bani biskit ɗin nan mai madara. Okay, give me 2 minutes. Sai ta gyaɗa kai don ta soma fahimtar yaren, don da a tsawon kwanakin nan bai cika yi mata Hausa ba. Tana shan tea ya lalubo namban momi, wanda a daidai lokacin Mahmud na tsaka da kuka kamar yaron goye. Ni da Allah ka min shiru, ga Hamid na yana kirana. Sai kawai ya tashi ya fice, ita kuma ta girgiza kai cikin tausayinsa, amma ba za ta bari ya gano hakan ba.
Kai, lallai momi ke kika san maganin Mahmud. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.